Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar. Ya auri 'yar uwarsa ciki ɗaya, ya ce umarnin Ubangiji ne. Al'ummar ƙauyen Agba da ke garin Ekwulobia ta ƙaramar hukumar Agauta a jihar Anambra sun shiga ruɗani bayan wani matashi Chidoke mai shekaru 25 ya bayyana auren 'yar uwarsa ciki ɗaya mai shekaru 17. Bayyana hakan ke da wuya matashin ya shiga bakin duniya har ta kai ga shugaban addinin Kirista mabiya ɗarikar Katolika sun yi barazanar raba auren tare da tsarkake ƙauyen da aka ɗaura auren. Sai dai matashin ya fito fili ya bayyana cewar ya haƙura da auren. Jaridar Sun ta rawaito cewar matashin ya bayyana hakan ne a bainar jama'a yayin halartar wani taro a wata makarantar sakandare da ke ƙaramar hukumar Isuofia. Tuni dai Rabaran Ignatius Onwuatuegwu ya sanar da 24 ga watan Maris a matsayin ranar da za su raba auren 'yan uwan juna. Auren 'yan uwan ya zo wa mazauna ƙauyen a matsayin abin mamaki bayan kafewar da matasan suka yi cewar Allah ne ya yi musu izinin cewa su auri junansu. A saboda haka ba su ga wani abin laifi cikin yin hakan ba. Da yake bayyana haƙura da auren nasu, matashin Ciyadi kamar yadda aka fi saninsa, ya ce duk da kasancewar aurenmu umarnin Ubangiji ne, mun haƙura da shi. Mun daina ma zancen auren kwata-kwata, za mu zuba ido mu ga abin da Allah ya yi mana tanadi a gaba. Dama ba mu yi nisa cikin auren ba domin ko sadaki ban biya ba, kuma ba a yi shagalin biki ba. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu. Na gode.